Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na 8. A ƙarshen kashi na 7 mun tsaya ne a inda Gwaggo Dudu ta finciko goyon Ummi a bayan Amina, ta duba ta ga ba a ɗaura mata guru da layar da boka ya bayar a ɗaura mata ba, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fisgota ta yi a bayana ta saɓule mata wando da riga ta shiga tafa hannu tana sallallami. Wannan yarinya da shegen kafuwar tsiya take. Habi, kin ga bata ɗaura mata layin nan ba. A ranar na ga ɓacin ran Gwaggo Habin da nake jin dama-dama a wurinta. Ita ma ta rufe ido ta shiga balbala faɗa wai na raina su. So nake in kashe ɗiyar yadda sauran suka mutu. Ta tafasa sauke ban ce ba. Ko da Jummai ta cika umarninsu na shiga ɗakina ta fito musu da ledan maganin. Har ta ɗauko ta kawo ina tsaye ina kallon mulkin mallaka irin na surukaina. Nan da nan suka ɗaura mata layin suka shafa mata magani. Ƙarfin turaren ya yi mata yawa ta fara atishawa suka kalli juna cikin murna. Ladi ta ce, "Aha, ina ruwan aiki da cikawa? Yaro wargi wuri ya samu ashe. Kun ga daga ɗaura mata layin nan har sun fara janyewa daga jikinta." Jummai ta amsa, "Ke, aikin wannan malami tamkar yankan wuƙa yake, wane mutum gagara gasar masu gasa." Goggo ta ɗago ta sakar mini harara, "In kika sake cire maganin nan, wallahi za mu yi miki taron dangi a gidan nan. Da a ce tun ranar da aka kawo kin sanya mata, ai yanzu da yanzu ta warke sarai." Goggo Habi ta ce, "Sakarcin na wajen mijinta da bai sa hankali ya kula ba. In ya dawo ki ja kunnensa ya kula sosai." Kamar da ƙasa, dole Haruna ya ji wannan labarin. Ba shi kaɗai ba har malam sai mun faɗawa don na lura Amina ta raina mana. Ai ni da kin karɓi maganin kin riƙe a hannunki, in ya so ki rinƙa shafa mata da kanki. Ladi ce ta ba da wannan shawarar. Gwaggo Dudu ta amshe da, "Ina ke Ladi? Niyyata kenan kuma ko uwarta Saratu ta zo, bata isa ta hana mana aiwatar da nufinmu ba." Ƙwalla ne suka ciko min yadda aka ambaci sunan mahaifiyata gatsar. Haƙiƙa ɗan kuka mai jawo uwa jifa. A irin yanayin mutanen gidan nan kuwa ko yara da suka haifa ma haka suke kiran sunayen iyayensu babu sakayya. Ba ɗa'a babu tarbiyya, yaushe zan yi zaton za a sakaye sunan tawa uwar? Kamar an jefo waɗanda aka ce za a kai ƙara ta wurinsu, gaba ɗaya manyan gidan har da mazajen su Ladi sun shigo, baba na biye da su suka tsaya aka zayyane musu laifina. Tabɗijan, ba sassauci suka taso su duka kowa ya faɗi nashi kamar za su cinye ni ɗanya. Wai yau har da mijin Jummai da bai cika shiga harkarmu na mata ba ya tanka ya ce, "Baki kyauta ba Amina, malamin nan an ce ko kusa baya son a yi masa wasa da aikinsa don aljanunsa ƙarfin tsiya gare su. Yanzu haka ko maganar shi ake yi duk inda yake yana jin mu. Wanda duk ya ɓata shi an ce cikin dare yake iza wa mutum aljani yake yi mishi dukan tsiya." Kalamansa suka ban dariya, wallahi ban san lokacin da ta fito ba. Sai da na ji wurin ya ɗauki tafi da salati da ba su idarwa na nutsu daidai lokacin da na ji hucin mari ta gefen ƙuncina. Na yi saurin kaucewa Haruna ya mari iska. Hakan ya ƙara tunzura shi ya yo kaina zai bugi jakar da ya saba kila da abu kaɗan ya haɗa mu. Mijin Ladi ya riƙe shi yana faɗin, "Yi haƙuri don Allah, idan ka buge ta iskan suka tashi mu yi yaya da ita bayan ta riga ta ɓata musu rai." Baba ma ya yi gyaran murya ya ce, "Ni dai a sani na Sani ba mai kafuwa ba ne, sai dai idan wajen uwarta ta gado wannan mugun halin ‘yar jakar uba. Magani yanzu muka sa hannun amsowa kuma dole ki yi amfani da shi yadda aka ce, ko so guda na ga kin kuskure za mu saka ƙafar wando ɗaya ni da ke." Haruna sai tsuma yake yi kamar wanda ke filin daga. Ban so ka riƙe ni ba baba, ku bar ni in gyara mata zama tunda ta raina mu baki ɗaya. Baba ya harare shi, "Hala baka ji abin da ubanka ya faɗi ba. Ai ba domin gudun tashin nasu ba, ni kaina sai na nuna mata ko da ban haife ta ba, ubanta Sani ya bani izinin ladabtar da ita duk lokacin da ta saɓa mana." Ya yi kwata, amma a juri zuwa rafi wata rana ƙwarya fashewa za ta yi. Duk surutan da suke yi ina tsaye ina jin su da kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ba kuma alaman tsoron kowa a tare da ni. Sun lura da haka sosai, a tunaninsu ma iskokin ne ke shirin tashi a kaina. Don haka na ga a hankali duk sun yi tsit suna kallo na. Haba sai na ari borin ƙarya na kalle su a fusace na tsittar da miyau haɗe da buga tsaki na juya na shige cikin ɗaki.
Baki a sake wannan ya kalli wancan, mazan ma duk sun tsorata balle mata. Baba ya girgiza kai, kun ga abin da na gani? Anya Amina ce kuwa tsaye tare da mu? Mijin Jummai ya gaskata hasashen Baba da lallai ba ita ba ce, domin ko da wasa ba ta iya mana wannan rashin kunyar. To kuwa ka lallaɓa ta kar cikin dare ta tashi ta shaƙe ka, mijin Ladi ya ba wa Haruna shawara. Su Gwaggo kuwa kowa ta yi mus, ban ƙara jin harshensu ba har lokacin kwanciyar bacci. Ga Ummi na hannunsu, ana kuma tsoron wai a kawo min ita in cafki wuyan wacce ta shigo ɗakina. Sai da babanta ya gaji da zaman waje ya shigo suka bashi ita, suka ce ya lallaɓa ya ajiye min ita. Idan babu dama ya fito waje ya kwana a ɗakin ƙannensa. Ashe ana tsoron iya, in ji ‘ya'yan mayya. A hankali ya shiga, ina kwance lamau ina jinsa. Cikin sanda ya ajiye min ita, ya ga ban motsa ba ya ɗan saki ajiyar zuciya. Jin haka na motsa ƙafafuna ya zabura a tsorace. Na ɗago na ce masa, ka kunna maganin sauro, na manta, bacci ya ɗauke ni ban kunna ba. Yanayin yadda na yi magana ya sa hankalinsa ya kwanta. Bai san ɗazun ma na ara na yafa ba ne don na tsira daga buhun wulaƙancin da suka taru za su zazzage mini shi a kai ba ne. Kusan a ɗaɗare ya yi bacci, bai yi wani baccin kirki ba don munsharin shi bai dame ni ba. Na saki jiki na shirari bacci na. Na kira mahaifiyata na zayyane mata dukkan halin da ake ciki. Haka nan Anty Aliya ta ci dariyarta ta ce, ashe kina da dabara kika ƙyale su suna miki cin kashi. Na ce, tura ce ta fara kaiwa bango anti, amma ke kin san ba halin ‘yarki ba ce ƙarya da rashin kunya. Ta ce, ina baki goyon baya idan yaƙin ƙwatar ‘yanci ne, Allah ya baki sa'a akan ƙidahumai. Satin Ummi 2 ɗaure da layu, Goggo kuma na aikace da shafa magani. Ko na daƙiƙa ɗaya bata taɓa mantawa ba, kullum sai an shafe ta da turare har sau 2 a yini, amma ba sauƙi, babu alamunsa ko kusa. Maimakon haka sai kai ma yake daɗa girma da idanuwanta na ƙara ƙanƙancewa. Ta daina zama saboda rinjayar da nauyin kanta ya yi wa gangar jikin. Ni ma na ɗan fara jin jiki wajen ba ta nono, nan da nan hannuna kan sage kafin ta gama tsotso, duk da matuƙar cin abincinta ya ragu sosai. Rashin lafiyar ‘yata ya dame ni, zuciyata a cunkushe take da zulumi da rashin sanin yadda za ta kasance. Uba da kakanninta kuwa sun riga sun amince cewa lallai maganin da suka karɓo zai sa ta warke. Cikin sati na uku da na yi alƙawarin biyan kuɗi, Haruna ya ji ban ƙara bi ta kan maganar ba, shi kuma ina lura da shi tun makon da ya wuce ya so tambaya ta ya dai daure. Sai yau haƙurinsa ya ƙare ya kunno kai cikin ɗakin. Bayan sallar isha'i ina tallafe da Ummi. Gafarta dai ya faɗi maimakon sallama, don haka ban amsa ba. Ya tsaya min a kai yana kallon yadda na ɗaga ‘yar yatsata ɗaya ina kai kawo da ita don gwada ƙarfin ganin Ummi. Me kike yi haka? Ya tambaya. Da alamun Ummi ba ta gani yanzu. Kaga, da duk inda mutum ya bi za ta rinƙa bin sa da kallo da idanunta, yanzu kuwa ba ta ko ƙiftawa. Wani lokacin alamun ganinta ya raunana. Ya gyara tsayuwa tare da riƙe ƙugu. Ga shi kuwa duk cikin dangina babu mai larurar makanta, sai dai ko in wajen su inna ta gado. Wani abu na ji ya soki zuciyata, na ɗago kai, duk irin zagin da wulaƙancin da za ka yi min zan ɗauka, amma ban da zagin iyayena. Ni ma ki daina yi wa ‘yata jaye-jayen banza. Na ce jaye-jaye ya wuce wanda kuke mata? Ya daka min tsawa. Ke dakata, bar ganin na sa miki ido. Kina cin kashi, wallahi ba tsoron kowane aljani nake ba. Hasali ma har dorina na saya don zane su idan sun tashi. Na ce ashe kuwa za a yi kare jini biri jini, saboda ni ma na gaji, ka kai ni ƙul, muddin ka sa hannu ka buge ni sai na fasa maka kai. Ni kike faɗa wa waɗannan kalmomin? To na ji, kafin ki kassara ni biya ni kuɗin da kika yi alƙawari. Tsam na miƙe tsaye, ni ma na sa zani na goya Ummi, sannan na kawo wani majanyi na taro kanta na ƙulle a ƙirjina. Saboda idan ba haka na yi mata ba kanta baya tsayawa, langaɓewa yake yi kamar wanda wuyanta ya karye. Sai da na tabbatar na shirya kare kaina ko da zai buge ni ɗin, sannan na kalle shi sama da ƙasa na ce, in dai kuɗaɗen da ka kai wa bokanka ne, ba ni da niyyar biya, don ba zan yi tarayya da ku wajen saɓon Allah ba. Ni Aminatu ba zan yi shirka ba. Yau inda malamin arziki mai ba da magani ta hanyar da addininmu ya amince kuka nema, zan nemo ko nawa ne a bashi don neman lafiyar ‘yata. Shin ka san da cewa a wata ruwaya ta hadisin Abu Huraira ya ce duk wanda ya je wajen boka kuma ya gaskata abin da ya faɗa, To lallai ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saki dogon tsaki, Amina, hawainiyarki ta kiyayi ramata, ni za ki faɗa wa hadisi? Yaushe kika yi karatun, me kika sani game da duniya balle larurorin cikinta? Ko kuwa rainin wayon ya kawo lokacin da za ki kira ni kafiri? Na yi saurin faɗin, ni ban kira ka da wannan mummunan suna ba, nasiha ce nake maka kuma ko da ban yi nisa cikin karatuna ba, ai dai na fi kifin rijiya. Me kika koya a makarantar bokon banda rashin kunya da rashin girmama na gaba? Abin da Baba Sani ya guda kenan ya wanke ki ya bani ina gudu ana roƙona, don na san gurɓatacciyar tarbiyyar da 'yan boko ke koyo. Ko ma me za ka ce, ka daɗe baka ce ba, kuɗi ne dai ba zan biya ba, ka je duk abin da za ka yi, ka yi, a shirye nake wannan karan. Mamaki ya cika shi, shin wai ko Amina ta fara 'yan shaye-shayen kayan mayen da yake jin labarin har matan aure na sha ne? Bai ƙara cewa ta tafasa sauke ba ya fice ɗakin. Yana fita dandalinsu na zaman hira ya nufa ya kira abokinsa Ila gefe. Don Allah taho ka ji, yau ba hira na zo ba. Ila ya taso ya isko shi ya miƙa masa hannu suka tafa. Yaya dai na wajena na ganka rai ɓace, me aka yi? Haruna ya girgiza kai. Wallahi yau raina ɓace yake. Ila am, da na tsaya cacar baki da Amina, da na baro ta kwance saboda duka, da sai an yi mata tuwon ƙasa. Subhanallahi, abokina ai gara da ka ba zuciyarka magana baka buga ba. Wai kai har yanzu baka daina dukan matarka ba? A fusace ya kalli abokinsa. Yaushe zan ƙyale mace ta raina ni ta maishe ni tamkar wani sa'arta? Ina ba a haifi wannan macen ba tukunna. Ila ya gyaɗa kai, don haka na so mu shiga makarantar Islamiyya ko ka rage wasu abubuwan. Haruna, zamanin nan fa canzawa yake yi. Ya dace mu ma mutanen cikinta mu rinƙa bi muna ɗan canza abin da rayuwa ta zo mana da shi. Menene amfanin namiji kamar ka ya ware damtse iya ƙarfi ka yi ta bugun mace, matarka uwar 'ya'yanka? Ya ɗaga mishi hannu, bari in nemo maka turmi ka zauna ko ka hau bisa duro. Ko da ban gane ba, shin wa'azi ka fara ko ishiriniya? Ila ya yi dariya ya kamo hannunsa, babu ko guda, gaskiya ce dai nake faɗa ma, kar ka bari Amina ta gaji da haƙuri ta bijire maka. Haruna ya yi tsaki, kafin ta kai ga hakan nan aure zan ƙara, shi ne ma na zo in shaida maka gobe zan zo ka raka ni Emiya Yahaya gidan su yarinyar. Ai ka san ta, yarinyar nan Rabi'a. Ila ya ɗaga kai cikin tunani, anya gaskiya ta shige min duhu. Amma wallahi ka ba da ni na wajena, kana nufin baka gane bebin tawa ba? Haba, ga gidansu nan? Oh, na gano ta, wai Rabi'a kake nufin zaka aura? Kamar da ƙasa, sai dai kuwa idan baƙin ciki zaka yi min ka ce bata dace da ni ba. Ila ya buɗe baki, wane ni? Ina taya ka murna. Shin me ya ɓata maka rai ka taho kana huci awa kumurci? Nan da nan Haruna ya haɗa fuska cikin ɓacin rai ya amsa, hanawa da aka yi Amina ta ci na judugo mana. Wai sam ba za ta biya ni kuɗin da na ranta mata aka kai wa malam na maganan maganin Ummi ba. Da na matsa ta fara karanto min Ishimawi da ƙawa'idi, wai ita ta nuna min ta yi karatu. Ɗan ilimin nata ma cikin cokali? Ila ya ja numfashi. Da ka haƙura da zancen kuɗin nan, tunda ba bare aka yi wa ba, ɗiyarka ce fa Haruna, me ya aibun shi wajen nema mata magani da kuɗinka? Amma na faɗa maka shirina kan kuɗin nan. To yanzu na ma fasa sayan napep ɗin, aure zan ƙara in ga ƙaryar rashin mutunci. Allah ya ba da sa'a, sai ka haɗa da addu'a, amma ka haƙure don Allah. Mu dai fatanmu Allah ya ba wa Ummi lafiya. Ya yi ƙwata, tun da ka sanya bakinka, na ƙyale, ban mata bugun kuɗina amma na san ta inda zan fanshe su, tana ƙaryan barikanci ne. Ni don Allah mu ƙarasa wajen mai shayi ya dafa mana indomi da ƙwai, yunwa nake ji. Yau kwanaki 10 kenan cif mijina na gaba da ni, tun daga ranar da na ce ba zan biya kuɗinsa ba, ya fita ya dawo bai ƙara yi mini magana ba. Mu yini mu kwana a ɗaki ɗaya. Hasali ma har da abinci idan na girka zai ci, amma ko na yi masa magana bai amsawa. Na ce wannan shine fushin maji ɓaro. Dama gwani ne wajen iya gaba da kowa ma ba da ni kaɗai ba. Idan mugun halin ya taso haka kawai sai ya yi ɗif ya shiga gaba da ni. So da yawa nakan rasa dalili. Sanin illar gaba ga musulmi ya sa nakan yi ƙoƙarin yi masa nasiha ya rinƙa basarwa yana kau da kai. A tunanin shi mugun son da nake masa ya sa ban son in ga yana fita harkata. Nakan ce a tafi a haka buƙatata ya tsira daga fushin Allah. Wannan karan kam da gaske yake yi, kwanakin sun yi tsawo kuma na yi iya yina in ga ya tanka min yaƙi.
Ban biya mishi ba, duk safiya zan gaishe shi ya ƙyale. In ya fita ya dawo ma na masa sannu da zuwa ya doka min harara ba amsa, amma ya zauna ya lashe abinci na. Halin da muke ciki bai sa na daina yi masa dukkan abubuwan da na san ya wajabta a kaina ba. Sai dai da mamaki da na ga duk yanayinsa ya juya min baya. A nan kan sai dai Allah ya yafe min, har da zuba ruwa a ƙasa na yi na sha don murna. Daman ya fitine ni ya ƙwazzabe ni ga jinyar Ummi ga matsalar mahaifinta. Na fito daga cikin ɗakina da hanzari zan ɗauko po in ɗora ta a kai, kawai na ji ƙafata tsundum cikin ruwa. Na yi saurin dubawa in ga ta inda ruwan ya fito, sai na ga ta ƙarƙashin katakon firiza na ne. A daddafe na sa Ummi ta gama larurarta na wanke mata na dawo. Na duƙa cike da mamakin ganin yadda ruwan ke gangarowa alhalin muna da wutan NEPA tun safe. A taƙaice na buɗe ta na ga duk abubuwan da ke cikin firizan sun yi ƙanƙara sai tururin sanyi ke tashi. To me yasa suke narkewa bayan har da na'urar ƙarawa wutan ƙarfi na manne? Na zagaya in duba ko an samu wani cikin yara ya kashe min soket. Abin al'ajabi sai na ga ashe igiyar firiza aka yanke gutsi-gutsi. Hatta da tukunyar gas ɗin an buga masa wani abu saura kaɗan ya huje. Salati da na yi ya janyo hankalin mutanen gidan. Ladi ta sheƙo a guje, "Lahiya, hala Ummi ta mutu?" Ta tambaye ni. Faɗin haka ya sa su Gwaggo suka hanzarto zuwa ƙofar ɗakina suka fara faɗin, "Ta mutu?" Baƙin cikin furucinsu ya danna mamakin abin da na gani na kasa magana. Da sauri Jummai ta sa hannu ta ɓalla goyon Ummi da niyyar ta kwanto ta daga bayana. Ban san lokacin da na hankaɗe ta gefe ba na ce, "Don Allah ja ki bani wuri." Gwaggo Habi ta ce, "Yi haƙuri ki miƙa mana ita." Cikin dakewa na ce, "Wai wa ya faɗa muku ta rasu?" Gwaggo Dudu ta ce, "Idan ba mutuwa ta yi ba, uban wa kike rafka wa salati kika firgita mu?" Na yi musu nuni da firiza ta. Ga abin da na gani nan ya sa ni salati, don ban taɓa sanin ƙiyayyar da ake min cikin gidan nan za ta kai ga ɓarna ba. Shin me na zubar muku, me na yi muku ne haka da zafi? Na kariƙe cikin hawaye. Kai ku ji min iskancin banza. Kan garwar banza kika sa na taso da hanzari, wace irin mugayyar ɗabi'a ce haka? In ji Gwaggo Dudu tana gwama numfashi. Ni kam Allah ya isar mun firgita ni da ta yi, don a zatona Ummi ce lokaci ya yi, in ji Ladi. Jummai ta riƙe ƙugu. Ni babu abin da ya min zafi irin zaginmu da ta gama yi yanzu. To waye sa'anki a nan? Idan wanda bai ƙaunar ki kike nema sai ki tuhumi mijinki don ina kallo shi ne mugun da ya sa wuƙa ya yayyanke miki igiyar firiza. Sai ki bari ya dawo ki maimaita kalaman da kika gama faɗi mana yanzu shi ne daidai da ke. Na buɗe baki na mayar na rufe na rashin abin faɗi. To me zan ce, anya mutanen nan ba na tsoron Allah? Jiki a sanyaye na kwashe kayan sana'ar da na loda a cikin firizar tun daga kan zoɓo, ruwan sanyi, ƙanƙarar nono da kwakwa da nake cinikinsa sosai. Na shiga raba wa yara sadaka tun daga cikin gida har waje na ce a fita a kai wa almajirai da fatan Allah ya saka min. Waya na ɗauka na buga wa Anty Aliya ta ji ɓarnar da Haruna ya min sai ka ce aikin yaro ko taɓaɓɓe. Eh to maras hankali mana. Anty Aliya ta yi ta faɗa ta ce za ta isko shi ta ji wane dalili ya sa shi yin hakan. Na ce ki ƙyale sa kawai antina, mu yi biris da shi mu ga iya gudun ruwansa. Kuma da gaske ki ta wani ɓangaren don yana iya huce takaicin maganata a kanki, kuɗi kuma ba za a ba shi ko ƙwandala ba. Na haɗiye baƙin cikina na ci gaba da hidimata yadda na saba. Sai da aka yi kwanaki 2 Baba ya ga ba a kai masa kayan jiƙa maƙoshi ba ya tambaya. Gwaggo Dudu ta ba shi labarin abin da ɗansa ya aikata, shi ma ya yi faɗa kamar ya ari baki, ban fito ba balle in tanka. Ashe tun a ƙofar gida ya balbala Haruna da faɗa ya nuna masa abin da ya aikata bai dace ba. Haruna ya kalli mahaifinshi ya ce, "Baba, na aikata ne don in koya mata hankali, tunda ta maishe ni sakare ban da wayo ko ban san ciwon kaina ba. Wai ka san ta hana kuɗin nan har yanzu alhalin kai shaida ne kan cinikin sana'ar da take yi? Muguwar ta gwammace ta ƙulla kuɗinta ta aika wa uwarta, don haka na ce bari in gwada mata ni ɗin ba na wasa ba ne kuma a nemi kuɗin in gani." Baba ya ja numfashi. Eh to, tunda abin naku ya zama wayan wane ƙiƙi, riƙe min ɗana in bugi naki, ban ga laifinka ba a nan. Jin uban ya goyi bayansa ya sa ya sunkuya ya ce, "Saboda mugayen halayyar Amina nake son ka amince min, ka ban goyon baya in ƙara aure baba. Hakan kawai zan yi in huce takaicin da nake kwana da tashi cikinsa. Haba, ai na yi haƙuri."
Baba Haladu ya rinƙa ɗaga kai, wannan batu gaskiya ne, ba zan tauye maka hakkinka ba, tunda ni ma ka yi min biyayya ka auri Amina duk da karatun boko da ta yi. Ya faɗaɗa murmushinsa ya fara zuba godiya, Baba ya tsayar da shi, sai dai wani hanzari ba gudu ba, shin ina shigafar da za ka sanya amaryar? Ya sosa ƙeya, wai dama ɗakin marigayiya tsohuwa nake son ka taimaka ka ara min, Amina ta koma can da zama, ita amaryar ta zauna a ɗakinta. Wannan ma dabara ce mai kyau, hakan za a yi, in jin dai ita ba ta yi karatun bokon gana kahirci ba. Ko na sha giyar wake, ina ƙara ɗauko mana 'yar boko baba, ita kan makarantar allo kawai take zuwa. To da kyau, lallai za mu samu sassauci gare sa tunda ta yi karatun Muhammadu, Allah ya nuna mana. Amin baba, na gode. Ya shigo cikin gida yana wani taku ɗaya-ɗaya yana wani cin magani yana shan ƙamshi kamar in yi dariya na gintse na yi masa sannu yadda na saba. Ya haye kan kujera ya zauna yana fuskanta ta zai fara jawabi. Ga zatona rashin kunya da tsaurin idanunki zai sa ki iya dimfara ta da maganar firizarki da na lalata. Ashe duk burga ce, to tun da kin nuna gazawa da tsoro bari ki ji dalilina. Na yi haka ne don fanshe kuɗina kuma ban ko tsoma hannu ba. Yanzu na fara, kin riga da kin zunguro ni, za ki gane baƙo miya ce. Za ki yi da kin sani maras amfani idan taƙamarki siyasa ce mu ne ita. Ban bari ya kai aya ba na katse shi. Ai ni murna ta 10 da 20 ne. Da Allah ya raba ka da rawanin shaiɗan da ka ɗora na gaba da ni kusan sati 2 ba gaira babu dalili. Alhalin kuma kana ji ana cewa duk waɗanda suka wuce kwanaki 3 ba sa yi wa juna magana, wuta za su shiga. Allahu akubar, ya faɗi yana mai ɗaga hannu sama. Yau zan fara kifa miki turmi a tsakar gida ki zauna mu saurari wa'azin Modibbo Amina. Ban kula da surutansa ba saboda haƙata ta cimma ruwa, Allah ya nufe shi da barin gabar shine muradina. Ban yi aune ba na ji an shure ni da ƙafa. Ina son nan da sati guda kacal ki kwashe kayan ki tas, ban son ki bar ko allura cikin ɗakin nan, ki tattara ki koma ɗakin marigayiya tsohuwa mai miyar kaɗi, don ina da buƙatar wanga ɗakin. Na yi tiris na gyara zama, lallai na yadda mijina ya shirya saka ni cikin tasko. Samsam baya ƙaunar ya ganni cikin walwala da farin cikin rayuwa. Ɗakin tsohuwa ƙwara nawa yake, ina kuka da wanda nake ciki, a ce kuma zan koma wanda bai kai shi girma ba, na wane dalili? Ko kuma duk cikin uƙubar rashin biyan bashin ne? Na sake nutsa cikin tunani ina kukan targaɗe ga karaya ta samu. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, don me ba zan ƙwaci ‘yancina ba? Na kalle shi sosai na ce, ban gane in tattara ko matsayina in koma ɗakin jinka ba. Wulaƙancin naka ya kai haka ko kuwa kora da hali kake min? Ya ɗaga min hannu, ba na son jin kwakwazo tamkar kaza mai kwanci. Na riga na yanke magana ta, baba kuma ya amince don haka ki yadda na ce tun kafin rayuka su ɓaci. Zuciya ta turnuƙe ni ta shiga mini zafi, ƙololon baƙin ciki ya tokare min ƙirji. Na so zub da hawaye ko na samu sanyi amma ina. Hawayen sun ƙi fita, idanuna sun soye tas, sai raɗaɗin azaba suke min. Na rinƙa jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuci. A zahiri na ce, kar ka samu damuwa ai aure nake yi. Ina fatan samun tsira, don haka ko akulkin kajinku ka umarce ni in koma ciki da zama, matsayin ɗakina zan koma. Ina fatan Allah ya bani ladan biyayya aure. Don Allah ja can ya ishe ni dogon bayanin. Ni ki hana Allah ya bani ladan ci da ke da shayar da ke da nake yi ba dare ba rana. Na ƙyale ban sake furta wata magana ba don Ummi ta farka ta fara kuka. Ya mai da hankalinsa gare ta ya sa hannu ya tallaɓo kanta ya ji ta yi nauyi ya saki ya saka min harara. Kin ga inda taurin kai da shegen gardamar ke janyo wa ‘yarki. Ga abu nan muna aikace da magani kamar ana zuba wa ƙasa ruwa tana shanyewa ba sauƙi ciwon arni. Na ba shi amsa da idan za ku shekara faɗin wai laifina ne ya sa Ummi bata warke ba, zan dawwama faɗa muku ƙaryarku, ku ne silar rashin samun warakar rashin lafiyar ‘yata. Ya shiga kaɗa ƙafa, ba sai kin faɗi ba, tuni na gane wuyanki ya yi kauri ya isa yanka. To ni ma ki shirya sai na gama wasa wuƙata tsaf yadda idan na aza za ki ji zafinta da kyau. Na ce ina zaman jiranka Allah ya baka sa'a. Ba tare da na shaida wa iyayena halin da ake ciki ba, na fara shirin komawa ɗakin tsohuwa.
Na'ila na kira a waya ta zo.
Ta taya ni ɓalla gadona da tattara sauran tarkacen ɗakin bayan mun je mun share sabon mazaunin nawa fes mun kakkaɓe yana da dattin saman jinka. Ƙwarai ɗakin ke buƙatar turaren wuta. Na ce gobe ƙanwata ta kawo min saboda tunda mijina yana ƙorafi ba na ajiye su su sha iska. Bayan mun nutsu a ɗaki da ban riga na tashi ba, na kalli ƙanwata na ce, shawarar da na yanke gobe tun safe ki zo da mai napep ya ɗauki firiza da gadon nan ki kai wa inna. Na'ila ta kalle ni cike da tausayi ta ce, saboda me? Haba, kuma sai na yi ta bayani? Kin ga yanayin ɗakin da zan koma. Ina na ga wurin kafa gado balle ajiye firiza? A waje kuwa ko 'yar barandan nan babu a ƙofar ɗakin, kin ga kuwa ruwa ko rana zai ɓata, balle kuma idan kin lura nan babu wutar lantarki. Tun tsohuwa na da rai ta ce ba ta son hasken fitilar ƙwai kawai take kunnawa. ‘Yar uwata ta girgiza kai, na kasa gane shin wace irin zuciya aka halitta miki Yaya Mina. Anya kina ma da ita? Na ce ita me? Ita zuciyar mana, wannan wulaƙancin da ake miki mai zuciya ba zai iya haɗewa ba. Nan kusa-kusa, ki sani ina daga number one. Na saki murmushi. Idan aka ce miki bautar aure an gama magana, musamman ma mace ta fahimci shin menene auren, tana yin shi don jin daɗi ne ko a'a ta ɗauke shi ibada ne da neman hanyar tsira gobe ƙiyama. To don kin ɗauke shi a matsayin ibada sai ya rinƙa wulaƙanta ki, ko kuwa addini haka ya ce namiji ya rinƙa cin zarafin mace don yana taƙamar an ce aljannarta na ƙasan diga-diginsa. Na'ila, duk waɗannan abubuwan da ke faruwa a rayuwar aurena na ɗauke su a matsayin jarrabawar da Ubangijina yake yi mini. Kwana a ɗakin jinka da babu wuta babu isasshen haske ko iska ga wani tulin gadon ƙasa duk su ma jarabtar ce? Na girgiza kai. Na'ila ho, ai idan ana cin ɓaure ba a tonon cikinsa, don idan ana tonawa wata rana ba za a ci ba. Mu rufe tutu mu ci tuwo don Allah, ki ci gaba da taya ni addu'a don babu abin da bai da iyaka sai ikon Allah. Ta gyaɗa kai, amma aure zai yi ya sa ya koro ki daga cikin ɗakin ki ko? Na amsa ƙwarai. Duk da bai shaida min ba, na ji mutanen gidan nan na mini shagube. Ƙannensa mata ma da suka zo shekaran jiya na ji suna zancen fitar da ankon da za su yi. Na'ila ta taɓa baki, Allah ya ba su sa'a, shi kuma Allah ya sa ya auro fitsararre. Ke faɗi sannu, kar a ji a ce kina taya yaya. Ta ƙara taɓa baki, kishi a ina? Ina abin yake? Me na sama ya ci balle ya jefo min? Allah dai ya haɗa shi da irinsa. Ke kuma ki koma gefe ki sha kallo. To, da kike cewa kar a faɗa wa Anty Aliya, na kasa daurewa na faɗa wa innarmu fa. Ai gara inna ba za ta ce komai ba sai dai ta taya ni da addu'a. Amma wallahi Anty Aliya tana ji tashin hankali ne sai Haruna ya raina kanshi. Ƙanwarta ta ƙura mata ido tare da nazarinta, tare da tunanin da bata san ‘yar uwarta ba ta fahimci halinta ba da sai ta ce tana son mijinta ne take gudun a yi masa tsiya. Amma saninta da yanayin halinta ya sa ta saki ajiyar zuciya ta ce, har kullum ina roƙon Allah kar ya bani irin sanyin halinki ya Mina. A cuce ki ba za ki iya ramawa ba, a nemi kare ki ki hana, wace irin rayuwa ce wannan? Na girgiza kai, ba ki san mai haƙuri kan dafa dutse har ya sha romansa ba? Shin ƙanwata ba ki taɓa jin labari ko ganin wanda Ubangiji ya yi wa kyakkyawan sakamako dukkan wata cuta ko ramin mugunta da aka gina masa ba? Ki rinƙa roƙon Allah ya wadata ki da haƙuri da kuma ƙawata ki da imani ki gani. Wata rana sai kin zama abin kwatance na alkhairi cikin al'ummarmu. Na'ila ta numfasa, na fahimta ya Amina, jos dai lamarinki yakan zarce gona da iri ne. Ina jin zafi haƙiƙa ina jin ciwon ganinki a yanayi irin wannan. Sai mu haɗu mu yi addu'ar Allah ya kawo mana iyaka. Na'ila ta amsa, amin don girman zatinsa. Abin da nake gudu ya faru domin kuwa Allah ya jefo Humaira ta zo ta ga inda mijina ya maishe ni. Cikin ɗakina daga tabarma sai gadon ƙasan da na gada na kakar mijina. To kuwa ta daka tsalle waje ɗaya ta ce tamkar Baba Hamza da Anty Aliya sun ji zancen nan. Bata taho ita kaɗai ba sai da ta ɗauko Yaya Ubaida suka. A ranar ma sun isko Baba Haladu a inda ya saba zama wajen sayar da icensa, amma ko kallo bai ishe su ba balle su gaisa har ma anti ta bashi alkhairin da ta saba. Cikin gidan ma da ta shigo bata canza zani ba, ta wuto kai tsaye ɗakina bayan ta sallama wa matan gidan inda suke zaune zaman dirshan.